Asalin kayayyakin gargajiya na Bahaushe. Hausawa mutane ne masu ɗumbin fasaha da suka samar da fasahohi daban-daban ta hanyar gano amfani da waɗansu abubuwa da akan samar domin tafi da rayuwa da kuma amfanin yau da kullum. Waɗannan irin kayayyaki da adadinsu yake da yawa, waɗansu sakamakon ɗulun zamani da kuma wasu da yawa daga cikinsu Turawan Yamma sun kwaikwaye su, kuma sun yi su a zamanance ta hanyar amfani da fasahohin mutanenmu na wancan lokaci. Babu haƙiƙanin shekarun da aka fara ƙirƙirar waɗannan kayayyaki na amfani ta hanyar amfani da bishiyu da tsirrai da abubuwa daban-daban don yin waɗannan kayayyaki.
Wannan kaya na tarihi da nake da su, na same su ne daga mahaifana. Tarihin samuwarsu shine kayan aiki ne, wasu kayan ado ne, wasu kuma na kayan amfani ne, kamar misalin kama abu. Wasu kayan za su kai 200, wasu kan sun kai 100, wasu suna da misalin 40 ko 50, wasu sun kai 70. Ya danganta, wasu kuma ba su fi shekara 3 ba da samunsu. Kowanne ya danganta ga abin da ya zo za a yi da shi. Misalin kamar ƙwarya, ana yin ado da ita idan mai zane ce, idan kuma ba mai zane ba ce ana amfani da ita a aikin gida. Kamar misalin wankin shinkafa a da kenan ko tankaɗe. Kamar misalin akwashi, ina amfani da akwashi a aje abinci domin baya lalacewa, ba kamar sauran kayan nasara ba na yanzu food flask, wanda da ka zuba abincin in ya ɗau ɗan lokaci za ka ga ruwa ya tsirga ciki. To shi akwashi ba shi da wannan, yana tsotse ɗumi.
Shi dai akushi muna amfani da tuwo. Yauwa, bayan haka ana amfani da kai, ana yin kunu ma ana zuba a ciki. Duk abin da kai dai mai kyau, in dai aka zuba a cikin akushi aka rufe, insha Allah za ka sami lafiya. Tsakanin abincin da yake ciki da abincin da yake cikin wannan kwano, don kafin na wannan akushi ya bushe, ya huce, wannan ya huce, ya sha iska.
Eh to, musamman shi akushi da kake ji da gani, shi akushi an yi shi ne don a zuba abinci kai ya huce, kuma a ci abinci a ciki a rufe, musamman ma a ce ya samu murfi kamar da ake abin da ake kira fefe. Aka gane fefe? To idan aka rufe shi aka sa abinci a cikinsa, to zai zama cewa ya ɗan ja lokaci cikin ɗumi. To saɓanin wannan sai ya zama cewa yanzu aka fito da wani abu da ake kira flask, shine kamar wannan. To wannan shine canjinsa. Kaga wannan yana abinci a cikinsa yana rufe, zai jima bai huce ba. To shi akushi shi ɗin ma idan aka samu wannan faifan, shi zai riƙe mana abinci, kuma za ka ci abinci a cikinsa, ka gane? Ga kuma ya ajiye ma da ɗuminsa.
So su wannan asalin kaya na gargajiya da Hausawa suke amfani da shi, kusan mu dai lokacin mu ba a fiye amfani da su ba. Sannan mu yanzu matasa ne kuma masu tasowa, sai dai kakanninmu da iyayenmu su suke amfani da wannan kaya. So gaskiya dai kaya ne dai wanda na san cewar na gargajiya, waɗanda na san cewar na samu a lokacina, irin su dutsen niƙan da ake maka ɗan kayan miya haka da su, sai irin su fefe, su ludayi, fura haka da sauransu, ƙoƙo. Za ga masu fura suna an amfani da su wajen sai da sana'a na fura. Kusan dai zan ce maka da su na gani ana ɗan amfani da su.
Daga cikin daɗaɗɗun abubuwa da aka fi yawan amfani da su sun haɗa da akushi da ake cin abinci da shi. Akwai dutsen niƙa da ake markaɗe da shi, kamar na wake da kayan miya. Akwai kayayyakin duma kamar ƙore, gora, ludayi, shantu da dai sauransu. Akwai magurji da buda da akan dandaka kwalli da su. Akwai bozo da ake sallah a kansa. Akwai saƙaƙƙun kaya kamar su lefe, adudu da sauransu. Akwai asabari da ake amfani da shi ta fuskoki daban-daban. Akwai basilla ta ɗinkin buhu da matsefata da sauransu.
Dutsen niƙa shi ma na gaje shi ne daga iyayena, wanda ana amfani da shi wajen niƙa ko ɓarza wani abun. Bayan surfe sukan yi ɓarza da shi ko a yi niƙa da shi. Asalin yanda yake kenan, amma daga baya kuma da zamani ya ɗan shigo gaba ana yin markaɗe da shi. Amma asalin shi ba na markaɗe ba ne, na ɓarza ne ko na niƙa. Amma daga baya mutanenmu sun mai da shi na markaɗe, yanzu kuma ma an daina amfani da shi. Eh, ina yin markaɗe da shi.
Nakan sa yara su yi markaɗe shi saboda shi ya fi ja, baya samun danƙon inji. Eh, za ka gan shi yana da kyan gani, ba kamar yadda sauran yake ba, za ka ga yana da baƙi-baƙi ko wasu abubuwan. Amma shi dutsen niƙa yana zama still yanda yake ja da shi, sannan kuma yana da ɗanɗano ba kamar na inji da aka markaɗa ba.
Shi kuma dutsen niƙa, tun kafin mu san inji wanda yake niƙa hatsi, musamman ya niƙa dawa ko gero da sauran abubuwan da ake niƙawa dai. Tun kafin mu samu wani injina masu niƙawa, to sai zaman cewa mu muka samar da wannan, musamman mu ce mu Hausawa, sai muka samu wannan wanda ake kira dutsen niƙa. Shi kuma dutsen niƙan kansa ai ba wani abu ba ne, dutse ne na kasan dutse, shi ake sarrafa shi a niƙa shi a kwaɓa shi, wato ya bushe, sai a yi mol ya zama cewa an tada yadda za a zama an yi abin ɗinsa. To in ake nan ne ake murza abin sarrafawa ne kamar irin su hatsi da sauransu, a sarrafa shi a murje shi a yi abinci da shi, kama a samu injin niƙa kenan. Shine canjinsa, injin niƙa shine canjinsa.
Tasirin da suke da shi, domin a da babu wa'yannan ɗin da muka sa gaba a yanzu, sai su kawai. Amfaninsu kuma yanda duk buƙatar da kake da ita, kowace buƙata da irin nata da za a nemo a yi amfani da shi.
Masilla ita ma na gaje ta ne duka. Masilla yanda suka ce ana amfani da ita, da ana yi da ƙirgi ne. In aka je mai ƙirgi shine ake a ciki ake ɗura hatsi da saurarrakinsu, sai a sa masilla a ɗinki. Amma daga baya da aka daɗa ci gaba shine ake amfani da buhunhuna.
Eh to, gaskiya gushewarsu wannan gaskiya wani abun baƙin ciki ne. Saboda abin da ya sa idan muka sake muka saki namu ya kauce. Su wannan namun da nasun da suka kawo mana abu ne wanda zai iya lalacewa. Amma da mun riƙe namun wancan, a gaskiya zai jima mana amfani da shi, tunda dama mu an zo an tadda mu da shi. To amma jama'a suka ƙoƙari su mance da shi. Amma har yanzu akwai wa'inda a cikin ƙauyuka ba su yarda sun ya da shi ba. In ka neme shi za ka samu a gurinsu.
Gaskiya alhamdulillah sun yi ƙoƙari, domin Bature da ya turo irin wannan nasa ya tarar da mu muna da irin namu. Shi ne ƙoƙarinsu, sai daga baya ne yanzu aka zo ganin an ɗan samu ci gaba, muka rage shan wahala, aka ci gaba da amfani da wayannan. A yanzu rawar da suke takawa tarihi, wayanda ba su san wannan kaya ba za su iya zuwa su ga wannan kaya, su ga irin yadda aka yi gwagwarmaya da wannan kaya.
Kamar shi dai yanzu dai akushi dai zai wahalan dawowa. Ba kuma zai wahalan dawowa ba, dan dai duniya dai zamani ne dai, zamani kawai shine juyin zamani shine ya kawo mana wannan. Dan ba da haka ba, ba mu da wani abun da ya wuce waɗannan.
Eh to, gaskiya al'adunmu dai na Hausa suna da kyau. Musamman tunda mu Hausa Fulani ya kamata ce duk muna da ɗan kayanmu na al'adu wanda a ce namu ne muke amfani da su. To amma saboda yanayin zamani da bature ya shigo mana da wasu robobi, plastic da sauransu, sai yasa aka ɗan aje amfani da su saboda an samu wani zamani.
Babban su shine watsi da su, ba a manya ba su nuna shi ba. Saboda haka aka watsar da shi, wannan na nasara ya zo ya maye wurinsa, wanda kuma dukkaninsu kusan sun ɓata. Saboda ba za ka ga yanzu kayan, in ka ga kayan gargajiya to faifai ne. A gidan biki, a wajen kamu shine tabarma, asabari aka ba su, ludayi. Amma wani abu muhimmi mai amfani wanda iyaye suka yi amfani da shi babu shi. Don kowa yana da kayan da iyayensa suka yi amfani da shi. To amma babu shi. Saboda a alkinta shi ba a nuna shi ba. Wannan ya jawo ci baya da yawa.
Da irin hikimomi na Hausawa sun samo asali ne sakamakon mutanen ƙasar Hausa na farko galibinsu maharba ne. Wannan dalilin ne ma ya sanya suka fara ƙirƙirar hikimar sanya warki a matsayin sutura ta fatar dabbobi, kafin daga bisani su fara amfani da fatun wajen kwanciya. Lokacin da addini ya shigo, sai aka fara sallah a kan buzun.
Na sami nasara da yawa don mutane suna zuwa kallon su. Yara kuma sun san su. Mu yaranmu na nan, saboda haka dangina da yawa suna zuwa. Musamman waƙoƙi za ka ga sun zo sun karɓi waɗanda na buga. Hotuna, mutane za ka ga sun zo sun ga iyayensu da kakanninsu.
Wanda ba su da shi, baka san shi ba, ya shige, baka san kakanka ba. Amma a nan ɗin za ka zo ka ga fuskarsa ka ce wannan shi ne asali. So mutane da yawa sun zo gidan nan akan irin waɗannan abubuwan da kuma wannan mudanabi da saurarrakinsu. Ba ni da matsala da kayan da na ajiye domin daman na tattaro su ne da kaɗan kaɗan ina adanawa. In tabbatar yana tare da shi. Matsalar kawai da na samu wata rana shine na sa an yi shara, aka fita da wannan magurji da bidansa aka sa a shara. To Allah ya sa ba zai zama ba rabona ba, sai na zo nake neman sa aka ce yana share. Ka ga rashin saninsa ne ya sa har aka kai shi shara. Don haka wannan ya sa na ji rashin daɗin gaske domin zan iya rasa shi. Don haka yanzu bana wasa da irin wannan abubuwa domin ina son ya tabbata ina riƙe da shi.
Mutanen ƙasar Hausa ba wai kawai harbi suka tsaya a kai ba kawai, domin dai suna yin harkar noma, wanda kuma hakan ya sanya suka ƙara samun wasu fasahohi ta wannan fuska, kamar amfani da kara wajen yin danga don shingance wuri, da kuma yin ɗan boto ko kan ɗaki da ake yin rufi da shi, wanda kuma hakan yake kare ruwan sama da rana daga ketawa cikin ɗaki ko zaure ko wajen shaƙatawa da akan huta. Ita ma wannan hikima ba ƙaramar basira aka yi amfani da ita ba wajen yi, saboda yana tafiya da yanayi. Bayan wannan kuma akwai shukar duma da ake amfani da ita ta fuskoki da dama, kamar ƙwarya da akan zuba nono, ake kuma yin shiƙa da rairaya da ma dai amfani daban-daban.
To ana yin amfani da ita a da a ɗakunan 'yan mata. Duk budurwar za a kai da da ragaya da ƙore za a kai ta, da dutsen niƙa da turmi. Eh, to kaga da wannan dai ana shiƙa da ko ana shiƙa ana zuba fura, kunu, fura kunu ana zuba a ciki. Za a dama a raba duk jama'a. Wannan kuma shantu ne wannan. In an kai amarya da shi za a saya mata. Tana wasa da yara a ɗakinta.
Gaskiya ba su da tasiri, ba su da wani muhimmanci, domin kowa bai ɗauke su akan komai ba, ba abin da aka ɗauke shi da shi. Komai ya ɓata ne, ko langa ta ɓata da take ta baya-bayan nan ta ɓata, babu ita. Ko tabarma karauni ta baya-bayan nan ta ɓata, babu ita. Da haka ba shi da muhimmanci a wurinmu. Tarihi yana tare da al'ada, al'ada kuma tana tare da tarihi. Don haka duk abin da ka same shi na da a al'adarka, to zai zama shi ne tarihinka.
Akwai kayayyaki saƙaƙƙu na kaba kamar irin su adudu da ake ajiye-ajiyen kaya da shi. Akwai lefe wanda da shi ake kai kayan amarya a da can baya. Akwai taskira da ake saƙale ta a ɗaki domin ajiye-ajiyen ƙananan abubuwa. Akwai kuma saƙaƙƙiyar hula ta kaba domin maganin rana.
Babu abin ne ya shige musamman irin waɗannan abubuwan. Sai dai kowa kuma ya ƙoƙarin ya riƙe ɗan wanda yake da shi ɗin. Amma babu shi ne. Ko kuma a kasuwanni da hukumomi su yi ƙoƙari a ƙirƙirin a samo waɗansu abubuwan, amma babu shi ne. Amma abin da ya kamata mutane su yi shi ne su tabbatar sun riƙe ɗan abin da iyayen suke da shi. Su tabbatar ko menene shi ka ɗan ƙoƙari ka riƙe shi. Amma babu shi yanzu, babu inda, kusan babu inda za ka samu waɗannan abubuwa. In ba tabarmar ba me za ka samu? Sai mafici. Shi kenan abin da muke da shi. Saboda haka babban zance ne wannan. Ya ɓata ne, sai dai a yi shirin wani abin kuma. A cikin waɗannan kayayyaki kaf ɗinsu na fi son mudanabi. Saboda ya danganci tsohon tarihi, zai kai shekara 200. Sannan shi ne wanda abu da za ka fidda kai da shi na addini. Gaskiya shi ya fi faranta min rai. Da yayyensu mata suna da sha'awar tara kayan gargajiya. Saboda haka gaskiya za su kamanta. Saboda sun tashi da shi, sun san ana adana shi. Don kusan kowansu yana da buzu da saurarrakinsu saboda sun riga sun tashi da abu.
Alewa, alewa.
Na fita na je waje.
Wanda kamar na yadda na faɗa muku a cikin littafin da na yi, na je ƙasar Brunei zuwa Malaysia. A nan na ga kayan tarihin da gasken gaske, suna da tsananin adana kayan tarihi. Ƙwarai da gaske, kusan babu abin da ban gani ba na kayan gargajiyarsu. Abin da ya haɗa daga adon hawan sallah, tufafi, kayan abinci, ko me suna tattare da shi. Amma ba kayan gargajiya ne ya sa na fita ba, dace kawai ne. Don haka na dawo na rubuta wannan littafi a kansa. A Brunei, a gidan tarihinsu na ga hatimi irin wanda ake rubuta a allo a ƙasar Mashin. Yara inda za su ga hatimi yanzu ba za su ɗauke shi a rubutu ba. Na gan shi a cikin kayan tarihinsu. Alƙur'ani babu wanda ban gani ba. Na ga Alƙur'ani da ya kai misalin girman tabarma da take muke shimfiɗa. Na faɗa a cikin littafin. Na ga ƙarami, na ga babba, na ga tsoho wanda ya yayyage an adana shi saboda tsananin. Na ga Alƙur'ani da ya kai shekara 500 zuwa 700. To amma wannan hatimi gaskiya na gan shi da gasken gaske domin na san hatimi. Na kuma ce yara su nemi bayanin hatimi duk da ban samu na ɗauki hatimi a cikin littafin ba. To amma suna da kayan tarihin gaske, don haka na ji takaicin abubuwan. Hatimi wasu haruffa ne da ake rubuta da Arabi da tawada da alƙalami ake rubuta su a kan takarda. Sai a gwargwadon abin da suka rubuta, ban sani ba ko na neman ilimi ko na nasarar abubuwa, saboda haka za a rubuta, malamai za su ba da shi a rubuta a kan allo. Da haka na ga hatimi, na kuma zo na ga, na tuno da hatimi da nake da shi. Saboda haka na sake adana shi.
Akwai kuma asabari da shi ma yake da tasiri a tsarin rayuwar Bahaushe, domin ana yin abubuwa da dama da shi, kamar sanyawa a ƙofar ɗaki. Bayan hakan kuma ana sarrafa shi ta waɗansu abubuwan daban. Waɗannan abubuwan fasahar Bahaushen na tun asalin suna da tasiri ta fuskar fito da Hausawa a idon duniya. Amma abin takaici ne yadda aka bar ta take gushewa. Matasa 'yan zamani ba su riƙe waɗannan sana'o'i ba masu tarin albarka da kima.
Wannan abu dai yana da wahalar gaske domin an riga an watsar da shi, amma ba za a rasa ba. Don haka mutane su yi ƙoƙari a kan su adana abin da yayyensu manya ko iyayen suke da shi, komai ƙanƙantarsa. Aƙalla za a samu wani abu. Amma an riga an bar abin, ya riga ya shige da yawa. Amma dai mutane su yi ƙoƙari su adana abin da iyayen suke da shi. Shi ne za su iya nuna, ba kamar misalin su nuna abin da bai kama ba. Shi ne abin da zan ce. Amma ya yi nisa gaskiya, ɓatan ya yi nisa. To kusan da yake tana ƙofar gida ma, mu mata ba mu cika zama a ciki ba, sai maza. Amma da mu da yaran mu mata kusan gaskiya muna suna cikin gida. Amma mutane da yawa da abokan yara samarin gidan da mai gidan suna sha'awar rumfar kuma suna jin daɗinta. Amma mu mata ba mu cika ma zama a cikinta ba. Da yaran mu mata muna cikin gida. Amma mutane suna sha'awarta sosai da gaske. Domin da sanyi tana hana jin sanyi da yawa. Da zafi tana da sanyi na ni'ima. Da ruwa kuma in ka taho kafin ka ƙarasa cikin gida ka fake a nan.
A yadda za a bi don a farfaɗo wannan al'adu ba wani abu ba ne. Illa musamman ina ganin cewa akwai abubuwan da muka riga muka saki, kuma ina ganin shi ya kamata a ɗauko, musamman waɗannan mutane da ake ganin cewa su ne 'yan wasan kwaikwayo. Idan aka nemo su, masu yin drama fa nake nufi, ba masu yin fim ba. Dan muka ce fim, mun koma al'adar Turawa, mu ɗauko drama. Ita ma dai na faɗa da Turanci ne. To ita drama dai ka san ta bambanta da fim. To waɗannan su ne mutanen da za su iya wayar da mutane ga hanyar da za ku yi, ga hanyar da za ku yi, ga yadda za ku yi, kuma su nuna muku al'adar ku ɗin. Idan kuka so, sai ku koya, ko da kun manta sun tunatar da ku, sai ku abin. Amma su ma 'yan wasan kwaikwayon waɗanda suka san meye al'ada ɗin. Dan ba irin namu na zamani ba yanzu. Dan namu na zamani yanzu, drama za su yi ma, amma sai sun gauraya da Turai. To kaga kuwa in suka yi haka to sun yi aro. To aron ne ba ma so. A gaskiyar lamari in muna so mu ci gaba mu ɗauki namu ɗin nan.
Gaskiya kiran da nake da shi a gun matasa domin kowanne ya san ya iya wani abu na al'ada, ya tabbatar cewa ya iya wannan abun.
Domin yanzu wani bai san irin su wannan dutsen niƙa ba na al'ada, faifai, da kuma irin kamar irin wani abun da ake ajiye ƙwarya a kansa, duk ba su san su ba. Sai ƙoƙari su gano su.
So gaskiya matasanmu dai yanzu kusan in ce maka an shiga wani yanayi da sun bar al'adunmu gaskiya. Da yawa matasa yanzu ba su iya riƙe al'adunsu ba. Na bature ko kuma na wani shi ake ɗauka da sauransu. To dai yana bai ba su shawara cewa ya kamata mu riƙe al'adunmu na gargajiya, su ne mutuncinmu, shine ci gabanmu, shine abin da zai kai mu gaci.
Kira ga matasa shine da su taimaka don ganin farfaɗowar amfani da waɗannan kayayyaki namu na gado.